Nan ka zaburar da su wurin sallah, su dinga yin sallah. In za ka je masallaci ka tashi iyalanka, kar ka tafi sallah kai kaɗai, ka je ka tashe su duk su tashi, su tashi su yi sallah. Duk sanda wani abin alheri ya ka tashe su, ko sadaka ne, kar ka ce kai ne za ka dinga ba da sadaka da kanka. Wani lokaci ka dinga sa iyalanka su dinga yin sadaka. Wance ga wannan ki ba almajiri, ke ma wance ga wannan ki ba almajiri, kai ma wani ga wannan ka ba almajiri. Duk sanda kuka fita da yaro ka ba shi wani abu ya ba almajiri, to zai ga wani alheri ne wanda ko baka nan bari yayi. Sannan sha'anin zikiri, karatun alkur'ani, san malamai, girmama waliyai, musamman ka koyar da shi san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka koyar da iyalanka san annabi sallallahu alaihi wasallam, ka nuna musu cewa ba dan shi ba fa da ba wani alheri da ya zo mana, da ba dan shi ba da alheri misƙala zarratin bai same mu ba. Sannan ka koya musu san iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ka koyar da su karatun alkur'ani, ka koyar da su karatun alkur'ani. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana koyar da mu yadda ya kamata mu yi in mun samu ‘ya'ya. Yana cewa addibu auladakum ala salasi kisalin, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atul qur'ani. In Allah ya baku ‘ya'ya, ku ladabtar da su a bisa ɗabi'u guda uku. Ɗabi'a ta farko shine san annabinku sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'a ta biyu shine san iyalan gidansa waliyai. Ɗabi'a ta uku shine karatun alkur'ani. To amma a yanzu duk wanda matarsa ta haifa mai ɗa, buƙatar shi wai ya haddace alkur'ani. Kowa kai dai buƙatar kaɗan ka ya haddace alkur'ani, kowane irin abu zai yi. Ai in ka kauce wa tarbiyyar koyar da shi san annabi sallallahu alaihi wasallama, to kamar ka jefa shi cikin munafunci. In ya rayu a cikin musuluncin, to zai zama munafikin musulmi. Yi ta karanta alkur'ani yana janyo ayoyi, amma yana sukar darajojin annabin sallallahu alaihi wasallam, yana nema ya kafa hujja akan abin da ya faɗa na ɓatanci. Amma in ka koya mai san annabi sallallahu alaihi wasallama, ba zai taɓa yin haka ba, ko ya janyo aya ko ya kawo wani hadisi wadda za ta taɓa matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama ko iyalan gidan shi. So mu gane wannan. Sannan mu koya wa ‘ya'yayenmu kyawawan ɗabi'u, wato ma'ana mu koya wa gaɓoɓinmu, mu koya wa harshenmu faɗin gaskiya, faɗin alkhairi, mu koya wa kunnuwanmu jin alkhairi, mu koya wa idanuwanmu ganin alkhairi, mu koya wa hannayenmu taɓa alkhairi, mu koya wa ƙafafuwanmu tafiya wuraren da ake aikata alkhairi. Sannan mu sabarwa gaɓoɓinmu, iyalanmu, almajiranmu, ‘ya'yanmu, muridanmu, mabiyanmu, mu sabar musu da kyautatawa halittan Allah. Mu koya musu kyautatawa halittan Allah. Duk wanda ba za ka taimake shi ba, kar ka cuce shi. Duk mutumin da ba za ka iya shiryar da shi ba, kar ka ɓatar da shi. Duk mutumin da ba za ka iya matsar da shi gaba ba, kar ka janyo rigarsa baya. Duk mutumin da ba za ka iya ɗebowa aljihu ka bashi ba, kar ka sa mai hannu a aljihun shi. Duk mutumin da ya faɗi ƙasa ba za ka iya ɗaga shi ba, kar ka sa ƙafa ka taka shi. A zauna lafiya. To irin wannan ne duk laifin da kai Allah ma sai ce je ka na yafi, ba ka da problem da kowa, ni da kai ne to na yafi, je ka. Saboda haka musabarwa gaɓoɓinmu, musabarwa ‘ya'yanmu, musabarwa almajiranmu, musabarwa mabiyanmu, musabarwa muridanmu da kyautatawa halittan Allah. Sannan mu tsawatar da su, mu tsoratar da su daga shishigi da zalunci, mu hana su yin gaba da musulmi. Karka yadda kai gaba da musulmi, karka yadda ka ga ɗanka yana gaba da wani, karka koya wa ɗanka. Shi yasa masu baya suka ce in kana da damuwa da wani, karka sa ɗanka ce, karka bari ɗanka ma ya gane su waye maƙiyanka, balle tun yana yaro ya fara gaba da su. Ba mamaki ka mutu da wuri su cutar da shi. Gaba zai da su ta wauta, su kuma za su yi amfani da shekaru su gama da shi. Kaga ka ja masa. So da karka sa 'ya'yanka a cikin wasu rikice-rikice wanda su ba matsayinsu ba ne.
Ka koyar da su ilimi, ka koyar da su tarbiyya, ka koyar da su san Annabi sallallahu alaihi wasallama da san kyautatawa halittan Allah. Ka koya musu tsoron Allah, ka koya musu san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sannan ka zame musu jagora, kar ka dinga sa 'ya'yanka su yi abu kai baka yi. Kai ku tashi ku yi sallah, kai kuma kana bacci. A su dinga ganin ka a gaba gaba, a gaba gaba. Ka koyar da mutum da hali ya fi ka koyar da shi da magana. Shi yasa su baya suke cewa mu a wurinmu ba malami ba ne wanda yake wa'azi da harshe, malami shine wanda yake wa'azi da hali. Mu a wurinmu ba malami ba ne wanda zai zo ya ta larabci ya yi ta maganganu ana kabbara. A suka ce laisar rajulu man yurabbika labzuhu, innamar rajul man yurabbika lahazuhu. Mu a wurinmu ba namiji ba ne wanda sai yayi magana zaka wa'azantu. A namiji shine wanda in ka kalli halayen shi kawai zaka ji tsoron Allah a zuciyarka, amma ba maganan shi ba. Malami zai iya zuwa yayi wa'azi, yayi wa'azi ya burge ka. Ce kai malam, wallahi dama ina da waɗansu kuɗaɗe, na ji wa'azi da kai, ina so a ba marayu, malam a turo mun account. Ka tura mai miliyan 100, in an yi sa'a ya raba miliyan 2. Ƙwarai kuwa. To abin da sufaye ba su yarda da shi ba kenan. Suka ce mun ji ba mu iya karatu ba, amma a gwada mu a gani a wurin ɗabi'a, a gawa zai ci. Kar a mana interview a wurin karatu, amma a yi mana interview a wurin hali. Yanzu yanzu ka ga takaddunmu excellent, ba magana. Saboda haka yana da kyau mu gane cewa ba yadda za ka zargi ɗanka wai bai da kirki ko bai da ladabi ko bai da tarbiyya ba tare da kai ka sa shi a gaba kana janyo shi jikinka ba, kana karantar da shi, kana koyar da shi, kana ladabtar da shi. Saboda haka dole ne mu dinga kulawa da 'ya'yanmu, mu koya musu ladabi, mu koya musu tarbiyya.